Ga takaitattun labarai daga Dala 360. Hukumar NAFDAC ta ƙasa ta rufe masana'antu uku, ta ƙwace haramtattun kayayyaki da kuɗinsu ya kai naira miliyan 6 a jihar Jos. Hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa NAFDAC a ranar Talata ta rufe masana'antun sarrafa barasa guda uku a garin Jos, saboda rashin bin tsarin masana'antu da kuma gudanar da aiki ba tare da takardar shaidar NAFDAC ba. Shari'ar Hafsat ta samo tsaiko a jihar Kano. Shari'ar da ke gaban mai shari'a Zuwaira Yusuf na kotun da ke zamanta a titin Mila ya samu tsaiko ne sakamakon roƙon da ɓangaren waɗanda ake zargi ga kotun ta sanya musu wata rana da za a karanta wanda ake ƙara takardar tuhumar su. Kwamitin tarayya ta haramta yi wa duk wanda ya haura shekara 18 takardar haihuwa. Hukumar ƙidaya ta Najeriya ta ce ta sanar da hakan ne ta bakin daraktanta na jihar Oyo, Akin Oyotunde. Oyotunde ya bayyana cewar wannan dokar tana daga cikin dokar haihuwa da mutuwa ta shekara ta 1992, inda ya ce hukumar tana aiki ne da doka, kuma don haka duk wanda aka haifa daga shekarar 1992 kuma bai yi rijista ba, to ba zai samu ba. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. In an jima da misalin ƙarfe 12 akwai kanun labaran. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta nambar WhatsApp 09121684474. Karin maganar mu a yau cewa yake: fatara mai tada tsohon bashi. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, sai wanda ya tattara kuma ya tace labaran, Kabiru Sulaiman, Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-gyaɗi ya sada ni da sai ni da na karanto muku, Khadija Awwal Sheɗi, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360, tashar albarka. Bisalam.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.